Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 34. A wannan karan za mu tattauna game da wasu muhimman abubuwa da suka faru a cikin wannan yaƙi, kama da kan zanga-zanga da aka yi a ƙasar Amurka na yunƙurin hana wani jirgin Amurka tashi, wanda 'yan ƙasar masu zanga-zanga kimanin mutum 200 masu goyon bayan Falasɗinawa ke zargin cewa tallafi ne na makamai Amurka za ta aika wa Isra'ila domin ta yaƙi Falasɗinawa. Haka zalika za mu yi tsokaci game da maganar Firaministan ƙasar Somaliya cewa ƙungiyar Hamas ba ƙungiyar ta'addanci ba ce, ƙungiya ce ta fafutukar ƙwatar 'yancin Falasɗinawa, game da ƙalubalantar ƙasashen da ke tursasawa Somaliya da ta ayyana ainihin Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci, da cewa duk abin da za su yi su je su yi, su dai ba za su taɓa kiran Hamas da suna ƙungiyar ta'addanci ba. Da wasu muhimman abubuwa waɗanda za mu ji a cikin wannan shiri game da abubuwan da suka faru a wannan yaƙin a jiya da yau.
Za ka sha mamaki idan ka ji an ce wasu daga cikin ƙasashen Turai sun ɗauki zafi sama da wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, balma sama da wasu daga cikin ƙasashen Musulmai game da abin da yake faruwa akan al'ummar Musulmi Falasɗinawa a birnin Gaza. Kisan ƙare dangi, kisan kiyashi, kashe mata da ƙananan yara, tare da ruguje mahallai wanda Isra'ila ke yi. Ƙasa irin tamu, ƙasar Najeriya, wacce take ƙunshe da kaso mai tsoka mafi rinjaye na al'ummar Musulmai. Za ka sha mamaki idan aka ce da kai wai ba ma maganar a fito a yi zanga-zanga ta nuna goyon bayan Falasɗinawa da ƙin jinin abin da ake musu ba, a'a, daga cikin malaman addini ma akwai wanda yake kyamar maganar sa akan mambari. Jaridar Fox News ta wallafa cewa wasu fusatattun 'yan zanga-zanga kimanin mutum 200 waɗanda ke goyon bayan Falasɗinawa sun yi kutse a tashar jirgin ruwan Oakland da ke California, inda suka tare wani jirgin ruwan gwamnatin Amurka da misalin ƙarfe 8 na safe a jiya Juma'a. Muna zargin cewa abin da ke cikin wannan jirgin tallafin makamai ne ƙasar Amurka za ta kai wa Isra'ilawa domin su yaƙi Falasɗinawa, a cewar masu zanga-zanga ɗin. Wannan shine jigo kuma makasudin wannan zanga-zanga ta waɗannan mutane, kamar da wannan jarida ta bayyana cewa sun yi wannan zanga-zanga ne domin hana jirgin ruwan ƙasar Amurka tashi, wanda suke zargin yana makare ne da wasu miyagun makamai da gwamnatin Amurka ke yunkurin taimakawa Isra'ila da shi domin ta ci gaba da ƙaddamar da hare-harenta akan Falasɗina, waɗanda mafi yawan waɗanda ake kashewa fararen hula ne daga cikin mata da ƙananan yara. Lallai akwai ban mamaki sosai a ce waɗanda za su yi wannan zanga-zangar 'yan ƙasar Amurka ne, kuma da yawa daga cikin masu zanga-zangar ma ba musulmai ba ne ba, Turawa ne, wasunsu Kiristoci ne ma. To amma kuma suna ƙin jinin a zub da jinin wani ɗan adam a duniya, sawa'un addinin su ɗaya ko ba addinin su ɗaya ba, launin fatar su ɗaya ko ba launin fatar su ɗaya ba. Da haka suka nuna rashin goyon bayan su ga abin da suke zargi ƙasar su za ta aikata. To kaga wannan ya isa ya zama darasi ga wasu daga cikin waɗanda suke ikirarin su ƙasashen musulmai ne, amma suke tsoron yin magana akan haƙƙin 'yan uwansu waɗanda ake wa wato kisan ƙare dangi, ake zaluntar su a zirin Gaza da cikin birnin Gaza ɗin. Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan jarida ta Fox News ta wallafa wasu hotuna na waɗannan 'yan zanga-zangar yayin da suke gudanar da wannan zanga-zanga, inda ga mutanen da adadinsu ya kai kimanin adadin da ta ambata cewa sun kai kimanin mutum 200. Wasunsu sun kutsa inda wannan jirgin ruwa yake, inda aka ga wasu mutum uku daga cikin 'yan zanga-zanga ɗin sun hana a rufe ƙofar jirgin ruwan ta hanyar riƙe tsanin da aka yi da igiya wanda ya zo ta tsakankanin wannan ƙofa, wanda dole sai an naɗe tsanin ne ƙofar jirgin za ta iya ainihin rufuwa. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, kuna iya hangen mutum uku, ɗaya a sama, ɗaya a tsakiya, ɗaya a ƙasa. Duka sun ɗafe sun riƙe wannan tsani ta yadda ba zai iya ɗaguwa ya koma cikin jirgin ba, kuma ƙofar ba za ta iya rufuwa ba matuƙar suna jiki har sai sun sauka an naɗe wannan ƙofar tsani, an naɗe wannan tsani da ke bakin wannan ƙofa. To amma a cewar su ba za su ainihin saki wannan ƙofa ba, domin suna zargin cewa wannan jirgi zai tafi kaiwa Isra'ila makamai ne. Joe Biden, ba za ka iya ɓoye mana komai ba, muna tuhumar ka da kisan ƙare dangi. Haka waɗannan masu zanga-zangar ke faɗi a cikin wani waƙe da suke yayin da suke ɗaga tutoci, waɗanda wasu tutocin tutocin Falasɗinawa ne, yayin da suke ɗaga wasu kwalaye ɗauke da wasu rubuce-rubuce waɗanda suke nuni da goyon bayansu ga Falasɗinawa da rashin goyon bayan abin da Isra'ila da masu ɗaure mata gindi suke aikatawa. Kada ku taimakawa laifukan yaƙi, a tsagaita wuta. Haka aka rubuta a jikin wasu kwalayen Yayin da wasu kwalayen ke ɗauke da rubutun "Babu tallafin Amurka ga Isra'ila", ma'ana tattalin arzikin ƙasar Amurka na 'yan ƙasar Amurka ne, ba tattalin arziki ne da za a ɗauke shi a kai tallafi ga Isra'ila ba, waɗanda ke kisan ƙare dangi akan mata da ƙananan yara, wanda hakan ya saɓawa wato dokar alaƙar ƙasa da ƙasa, ya saɓawa dokoki na diflomasiyya.
Shi yasa
a jikin kwalayen suka rubuta cewa "Kada ku taimakawa laifukan yaƙi, a tsagaita wuta." Wannan ita ce buƙatar su waɗannan masu zanga-zanga.
Duk da
Kasancewa wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar Amurka sun yi ƙoƙari su daƙile yunƙurin waɗannan 'yan zanga-zanga, amma kuma ba su yi nasara hakan ba. 'Yan zanga-zangar na ci gaba da kutsa cikin filin jirgin ruwan tare da hana jirgin tashi, duk a ƙoƙarinsu na nuna goyon bayan su ga ƙasar ainihin wato Falasɗinawa. To in a cikin wannan akwai wani darasi bayan abin da muka ambata. Ba shakka akwai darasi ga shugabanni su kansu. Wannan ƙasa ta Amurka da sauran ƙasashe daga cikin ƙawayenta suna da abubuwa na ban mamaki. Duk da wasu abubuwa da suke faruwa da suke aikata waɗanda ba sa mana daɗi. Haka zalika, idan muka duba za mu ga abin da ƙungiyoyin da ake kira da na kare haƙƙin ɗan adam ne suna sakaci wajen kula da haƙuƙuwan waɗanda suke adawa da su. To amma haƙuƙuwan 'yan ƙasar su kam suna iya bakin ƙoƙari wajen kiyayewa. Yanzu wannan abin da yake faruwa a ƙasar Amurka, a ƙasashen da ma abin bai shafe su ba, shugabanninsu ba za su bari a yi musu haka ba. Misali, in ka ɗauko Najeriya, abin da 'yan ƙasa suka iya yi a wannan gurin, wa isa yi wa gwamnatin Najeriya wannan? Wataƙila za ka ji an kashe, an ba jami'an tsaro dama sun kashe wasu daga cikin 'yan zanga-zanga. Ko da ba a ainihin kashe adadi mai tsoka ba, to a iya ji harbin ɗaya ko biyu ka ji an ce ai kuskurewa aka yi ko wani abu makamancin haka. Amma Amurka ba za ta iya yin haka ba. Yadda 'yan ƙasar suka yi da cewa gwamnati ta ba su 'yanci su fito su yi wannan abin. Kuma suna da yaƙinin cewa duk wannan rashin arziki da suke yi zai wahala a harbi wani a cikinsu. Saboda Amurka tana da ƙoƙari wajen kula da haƙƙin 'yan ƙasar. Kai ba ma 'yan ƙasa ba, hatta ƙasashen da ke makwabtaka da ita ta yi iya bakin ƙoƙari ta mayar da su nata. Tana kula iya bakin ƙoƙarinta da ba su haƙuƙuwa ta yadda ba zai yi a biyo ta ɓangaren su a raba kanta da su wajen a ci nasara a kanta. To saboda haka wannan ya isa ya zama darasi ga shugabanni irin shugabanni na ƙasashe irin namu, waɗanda sau da yawa 'yan ƙasa suna so su yi wani abu da kwatar 'yancin kai ne, sai ga abin bai tafi yadda ya kamata ba. Domin in kuka duba abin da waɗannan suka yi zanga-zangar ma, wato kamar zanga-zanga ce da aka yi ba da hannun jami'an tsaro ba. Kaga zanga-zanga ce mai kama da ta tashin hankali, ko da dai an yi ta da sunan lumana. Domin da sa hannun su jami'an tsaro ne, ya aka yi jami'an tsaro suka hana su su shiga gurin da suke ƙoƙarin shiga? Ta ma dai haka aka yi wannan zanga-zanga, wani lokacin ma masu zanga-zanga har suna iya yin wani abu na rashin kyauta.
Misali, idan muka dubi hada wannan jirgi tashi,
sun zo sun ɗare kan tsani na mashigar jirgi. Waye isa haka a ƙasa irin wannan? A irin su Najeriya, waye isa wa jami'an tsaro a ce jirgi na soji yana ƙoƙarin tashi, 'yan ƙasa su je su yi zanga-zanga? Waye ba su wannan 'yancin? Kana dosar su mutuwa ce, mutuwa ce kawai. Ko baka mutu ba to ka sha wahala. Duk da yake kuma ba a ce gwamnati ce sakaci a raina ta ya zama ana fitsara da ga dama, amma dai akwai abubuwa da yawa waɗanda za mu ga irin waɗancan ƙasashe sun ɗara wato wasu ƙasashe da dama da suke bauta musu kula da haƙoƙuwa da 'yan wannan ƙasa ɗin. Su waɗancan ƙasashe matsalar su akan waɗanda ba nasu ba ne ba. Kamar da Fir'auna a tarihi, kamar da ake faɗi, matsalar su akan Ƙibɗawa ne, akan Isra'ilawa ne, amma Ƙibɗawa a ƙabilarsu sun ji daɗin sa daidai gwargwado. To kaga hakan ya fi sauƙi da a ce mutum ya zama cikin sharri waje sharri. Eh, tsakaninka da 'yan ƙasarka ba daɗi, sannan tsakaninka da na waje ma ba daɗi. Asali ma galibi mutum gwanda matsalar sai zama ta waje ce da ta kasance ta cikin gida. Saboda matsalar cikin gida ta haɗa tsakanin zaluntar haƙƙin ɗan adam da kuma tozarta wanda Allah ya rataya haƙƙinsa a wuyanka. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kafafen yaɗa labaran Isra'ila da na Amurka da na Birtaniya da wasunsu sun rawaito cewa ana sa ran dakarun Isra'ila suna nan suna shirye-shiryen canja salon yaƙi zuwa daga yaƙi na sama zuwa yaƙi na ƙasa. Wato yaƙin kutse da suka fara yi, wato ground incursion ko land incursion wanda suka fara yi a yan kwanakin nan, sun ce za su mayar da hankali sosai, za su takaita kai hare-hare ta sama ta yadda za su tattara sojin su, su haɗa ƙarfinsu wajen wato kai farmaki ta kan tudu a kan birnin Gaza domin yaƙi da Hamas. Sai dai fa cewa duk wani abu da ake ikirari, kafafen yaɗa labarai na Isra'ila da kansu da na ƙasashen Turai sun wallafa a shafukan su cewa Isra'ila na fuskantar mummunar barazana a yaƙin kan tudu tsakaninsu da dakarun Hamas, ta yadda Hamas ɗin ke yi musu kwanton ɓauna, suna fitowa ta ƙarƙashin ƙasa suna kai musu hari. Haka zalika Hamas na kai musu farmaki ta hanyar yin amfani da wato jirage marasa matuƙa gami da harba musu rokoki na wato RJP da makamai masu linzami samfurin motor shells da anti-armor missiles. Duk da irin wannan makamai masu linzami samfuri daban-daban da Hamas ke aikawa akan dukkan wani sansani da dukkan wani yanki da su dakarun Isra'ila suka bullo, Sojojin wato Hamas na ci gaba da bullo musu ta ƙasa a guraren da su ba su san ɗin za su bullo musu ba, suna yi musu kwantan ɓauna kamar wasu aljanu. Domin ko a yau ɗin nan Hamas sun yi wani mummunan kwantan ɓauna ga dakarun Isra'ila, inda sojojin Isra'ila suka tattara a cikin wani gida. Hamas suka shammace su, suka kashe su gabaki ɗaya, babu wanda ya tsira. Daidai da abin da gidan talabijin ɗin Al'arabi Akhbar ya wallafa, wanda shahararren gidan talabijin ne, wanda gidan talabijin ne na gamayyar wasu wato wata ƙungiya ta ainihin 'yan jaridar Larabawa, wanda wani mai suna Abad Ahmad shine mamallakin wannan gidan talabijin. Gidan talabijin ɗin yana da ainihin cibiya a London da kuma cibiya a ƙasar Qatar. Haka zalika Hamas na ci gaba da aikawa da rokoki akan wasu sassa na birnin Isra'ila, kamar da a gefe ɗaya a ainihin Hezbollah da Houthi suke ci gaba da kai nasu farmakin. Amma game da hare-haren Isra'ila, Isra'ila ta ƙara faɗaɗa hare-harenta akan birnin Gaza, wanda a halin yanzu masu bibiyar ainihin abun da ke faruwa a cikin Gaza ɗin daga cikin 'yan jaridu waɗanda ke halarce a cikin Gaza sun ce babu wani guri amintacce kwata-kwata a cikin birnin Gaza yanzu sakamakon miyagun hare-haren Isra'ila. Haka zalika Isra'ila a 'yan kwanakin nan ta yawaita, musamman a yau, jiya zuwa yau, ta yawaita kai hare-hare a wasu sassa na asibitoci, wanda ko a jiya an saki wani bidiyo inda aka ga wata motar asibiti wacce dakarun Isra'ila suka tarwatsa wannan mota, wanda an ce ma a cikin motar bayan magunguna tana ɗauke da wasu marasa lafiya. Allah Ubangiji ya kyauta. Yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa waɗanda suka faru waɗanda suka ɗauki hankali jawabin Prime Minister ƙasar Somaliya Hamza Abdulbarre, inda ya fito ya bayyana cewa Hamas fa ba ƙungiyar ta'addanci ba ce, sannan kuma su suna nan kan kansu, ba za su taɓa ayyana ta a matsayin ƙungiyar ta'addanci ba, ba za su kira ta da hakan ba, sai dai waɗanda ke matsa musu lamba akan su hakan su je su yi duk abin da za su yi. Yana da muhimmanci mu saka muku jawabansa tare da tarjamar abin da ya ambata a cikin wata ganawa ta manema labarai da ya yi.
Waxay fiirsanayaan baabuurta iscaafka.
Yake cewa sojojin Isra'ila sun harbi motar asibiti, sun kashe likitoci, sun hana isar da kayan agaji, sun yanke wutar lantarki da ruwan sha, har abin nasu ya kai ga sun hana kaiwa Falasɗinawa agajin abinci. Wannan shine halin da ake ciki a Gaza. Ina duniya take? Ina waɗanda suke rajin yaƙi domin kare haƙƙin ɗan adam? Ina masu cewa suna yaƙi domin kare haƙƙin mata da ƙananan yara? Gabaki ɗayansu sun yi ɓatan dabo. A yau, a duk lokacin da za su yi magana akan Gaza, cewa suke 'yan ta'addar da ke zaluntar Falasɗinawa suna kare kansu ne. Kafafen yaɗa labaransu suna cewa 'yan ta'addar Falasɗinawa sun kashe sojojin Isra'ila, su kuma Falasɗinawa waɗanda aka kashe sai su ce an kashe su yayin gumurzu a filin daga. Ba shakka waɗannan jumlolin ma'anoninsu sun sha bamban. Ma'anarsu shine Falasɗinawa sun kashe Isra'ilawa a bisa ta'addanci, su kuma Isra'ilawa sun kashe su a yayin gumurzun kare kai. Wato Falasɗinawa 'yan ƙasa da ake kashewa su 'yan ta'adda ne, su kuma Isra'ilawa masu kare kansu ne. Ƙungiyar Hamas ba ƙungiya ce ta ta'addanci ba, ƙungiya ce ta ceton masu neman 'yanci. Suna yaƙi ne domin ƙwatawa kansu 'yanci. Don haka bari in ƙara maimaitawa, Hamas ba ƙungiya ce ta ta'addanci ba, har abada ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Hamas ƙungiya ce ta 'yan ƙwatar 'yanci masu yaƙi domin 'yanta ƙasarsu, don haka mujahidai ne, ko da kuwa a ce sun kawo mana hari sun fille mana kawuna, za mu ci gaba da faɗin gaskiya har abada. Wannan gaskiyar ita ce Hamas ba ƙungiyar 'yan ta'adda ba ce. 'Yan ta'adda su ne waɗanda suka ƙirƙiro rikice-rikice na cikin gida a ƙasashen musulmai, suka rarraba kawunanmu, suka ƙirƙiro baƙin ƙungiyoyi da suke yaƙar mu, sai kuma su raɓo daga baya su ce mu bi umarninsu mu siffanta Hamas da 'yan ta'adda. To wallahi ba za mu siffanta su da 'yan ta'adda ba, su je duk abin da za su yi su yi. Don haka yanzu lokaci ne na 'yanci, lokaci ne da za mu 'yanta Ƙudus. Mafi ƙarancin abin da za mu iya yarda da shi shine a raba ƙasashen biyu, domin idan mun yarda an kafa wata ƙasa wai ita Isra'ila, to ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba kan yarda da a kafa ƙasar Falasɗinawa wacce birnin tarayyar ta shine Ƙudus. Don haka wannan shine mafi ƙarancin abin da za mu iya karɓa. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, mun saurari jawaban shugaban ƙasar Somaliya. Abin mamaki ne a ce irin waɗannan kalaman sun fito daga bakinsa a daidai lokacin da wata ƙasa jagoranta ke ikirarin cewa su ne ƙungiyar Musulun Musulun, sun kafa ƙasarsu ne da sunan musulunci, amma kuma ba sa iya cewa komai. Balma ana cikin wannan gumurzun suna ƙoƙarin su ƙara ƙulla alaƙar su ne da Isra'ila ta hanyar gayyato sojin su tare da nuna goyon bayan su a fakaice, domin a daidai lokacin da ake wannan fafatawa su fito su ce su za su haɗa ƙulla alaƙa da ta tsaro da ƙasar Isra'ila, Kamar yana nuna cewa sun goyi bayan abin da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa ne. Allah Ubangiji ya kyauta. To in uwa masu kallo, kamar da muka saba, mukan cike muku wannan shiri wani lokacin da maganganun wasu daga cikin malamai waɗanda suka yi tsokaci game da wannan rikicin na yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa. To a yanzu ma kamar kullum ga wani bidiyo mu ɗan shakata da shi.
Fada saboda bai san inda yake takawa ba, yana takawa sai ya fada cikin da ya fada sai su harba kawai. Wannan abin da Isra'ila ke wa mutane kenan. Duniya tana kallo, Amerika na kallo, Faransa na kallo, Ingila na kallo, amma abin da take cewa Isra'ila tana da damar ta kare kanta. Isra'ila na da damar ta kare kanta. Wajen kare kanta ne za ta kai buma-bumai a masallaci, nan za ta kai buma-bumai a asibiti, nan za ta kashe jariri dan wata 2, za ta kashe mace ya shekara 80, ya shekara 100, za ta kashe wa'annan duka kare kaina take yi. Wannan wai maimako a yi musu hukuncin kisan kare dangi, wai a'a, yanzu har yanzu ba wata ƙasar da ta wa Isra'ila hukuncin wato ya ta'addata. Duka Amerika da Ingila, duka Ingila wato Isra'ila ba ya ta'addace ba. Amma ka je ka bincika ka gani, dukkan musulman da suka ɗauki kansu za su kare kansu, abin da ke musu ƴan ta'adda ne. Duk wanda kaga an yanke ma hukunci kuma ɗan ta'adda na musulmi na, kuma musulmi na. Duk duniya babu wata ƙungiyar da aka yanke ma hukunci ƴan ta'addata wadda ba ta musulmai ba. Babu ƙungiyar kare yancin ɗan adam. Ana magana kuna da ƙungiyoyi na kare yancin ɗan adam. Yanzu wayannan ba ƴan adam ne ba. Ba ƴan adam ne ba. Wayannan da ake ɗaukowa ana sawa cikin rami ana halbewa, wayannan duka ba ƴan adam ne ba. Waye ɗan adam? Shine su ɗin arnan, su ne kawai ƴan adam. Musulmi ba ɗan adam ne ba, saboda ka bai da haƙƙi, bai da haƙƙin ya rayu, bai da haƙƙin ya rayu a gidansa. Mutane da garinsu, ku je ku ɗauko arna ku kawo cikinsu, ku ɗiba cikin ƙasar bayin Allah nan, ku ce wannan tasu ta, ku ba su cikin ƙasar mutum, a ba su, a ce tasu ta, ku ba su makaman da duk ƙasashen makota ba su da irin wa'annan makaman, ku ba su damar su mallaki wa'annan makaman, su rinka shigowa sannu sannu su ƙara bisa ga nasu. Yanzu wanda an ka ba su fa, ƙasar da aka ba su, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su, tun sada ta yi wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi wannan zaluncin ta ba su, to yanzu wanda suka ƙara cikin wanda ba a ba su ba cikin na Falasɗinawa ya ninka wancan da aka ba su ya kai so uku. Shi na Isra'ila, na Banu Isra'ila, na Falasɗinawan da aka ban musu nasu, wannan nasu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su, yanzu kusan kashi 4 wato cikin 5 duk ya koma ga hannun Isra'ila. Kashi 4 cikin 5 duk ta ƙwace. Saboda wannan dama shine niyyar, wato ita ce an manufar da kawo su wannan gurin. Shine manufar dama a kawo su, ai aka kawo su da kansu za su ƙwace wannan. Kuma ku sani fa, wai Hitler fa ya ce zai kare su duniya, ya fara kakkashe su sai ya bar mugun iri. To wanga mugun irin da ya bari duk can ƙasashen turawan wai su ba su can tare da mugun abu irin su, wai sai sun kawo su cikin ƙasashen Larabawa inda aka samu musulmai ne, wai don kawai a dasa ma Larabawa bakin ciki, a dasa ma musulmai bakin ciki, a cutata ma musulunci a duniya. Shi yasa kawai aka kawo su wannan gurin. Kuma shine anna ana yanzu. Yanzu abin da ake magana, Isra'ila cikin ƴan kwanakin nan, sati ɗayan nan da ta yi tana sakin bumabumai da kisan Falastinawa, ta kashe ba Falastine ɗai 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 sun kai 5,000 yanzu. 10,000 ke magana. La hawla wala quwwata illa billah. Sun yanke intanet, sun yanke ruwa, sun yanke komai. Yanzu ana magana 10,000. Ana maganar 10,000. Su ko ana magana an kashe musu 1,400. Shi ne ake magana, an kashe musu 1,400. Yanzu wanda ya kashe musu 1,400 shine ɗan ta'adda. Su da suka kashe 10,000 ba ƴan ta'adda ne ba. Su da suka kashe mata yanzu di ba, wanda ma Hamas ta kamo cikin su, akwai tsohuwar da Hamas ta ce ta sake saboda jinkai wai. Aka fito kuma na faɗi aka ce ta sake ta saboda jinkai. To amma su yanzu wanda duk suka kama halbewa suka ba su saki ko? Yanzu sun kama sun halbe sun kashe. Su ko Hamas sun kama suna na ajiye. Ni wallahi ban ga dalilin da yasa ma Hamas suke ajiye wa'annan arnan ba. Wallahi ban ga dalili ba. Su gina rami su ma su kashe su. Su kashe su. Kuma ban ga dalilin, kuma an hana wai har Majalisar Ɗinkin Duniya an hana mata wai ta je ta kai musu taimako. Ba ho taimako ba na bindigogi ba na kare kansu, taimakon abincin da za su ci da magungunan da waɗanda aka harba da bindiga a wa aiki da likitocin da za su je su yi aiki.
Da likitan da ke musu aiki a nan, shi ma kansa yanzu baya cikin, wato rayuwarsa tana cikin haɗari. Likitan ma da ke musu rayuwa ta tana cikin haɗari. Amma wai duka wannan ba ta'addanci ne suke yi ba, ba ta'addanci. Kuma duniya ta kama baki ta shiru, ana cewa a wato sun ake sai sun kare su. Kakkai dada sun ake sai an kare Falastinawan gaba ɗaya Isra'ila. Eh? Wani wuri suka yi yawwa, in sun kare da Falastina ba nan suka tsaya ba. To Labanan na a target ɗinsu. Ita Allah ga markokiyarsu. Ita ba ita ai duk ƙasashen Larabawan gaba ɗaya niyyar su su kai musu hari. Niyyar su duka su ga mamaye wurin gaba ɗaya, su mamaye gaba ɗaya duk inda musulmai suka bi ana kashewa. Kuma har yanzu musulman a ƴan ta'adda su ake kashewa, kuma su ne ƴan ta'adda. La hawla wala quwwata illa billah.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wa ma naqamu minhum, ba komai yasa suke musu azabar ba illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai don sun imani kawai. Ni ina mamakin ƙasashen Larabawa da makotansu. Ina mamakin ƙasashen musulmai, har Najeriya ina mamakin ta. Shin me ake jin tsoro? Mutuwa ko? To gashi nan ana mutuwar. Gashi nan ana kashewa. Me yasa wa'annan ƙasashen Larabawar gaba ɗaya su fitar da sanarwa guda, su tura ma Isra'ila, su gaya ma Isra'ila ta dakatar da wannan cikin awa 2. Su ɗiban mata awanni, kai ya kai ni ɗaya, awanni ta dakatar, in ba ta dakatar ba duk gaba ɗaya za su kai hari nan, duk mai mutuwa ya mutu. To me amfani rayuwar da wannan walakanci? Ya kamata a ce da Iraki, da Saudiya, da Iran, da Libya, da wane duka ƙasashen makotan duka, kai hannan Najeriya, a ba wa'annan arnan wannan notice su dakatar da kashin wa'annan mutane. Har da Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta fito ta ba da wannan umarni a dakatar. In ba a dakatar ba, kai duniya yaƙi na ya tashi gaba ɗaya, ba ma yana ya tashi ba, kai ya tashi. Me amfanin rayuwar? A gaya musu daga nan zuwa awa 5 in ba a dakatar da yaƙi ba, to yaƙi na ya tashi duniya gaba ɗaya. Don bai yiwa muna ganin Yahudawa cikin mu ana suna kashe muna mutane, mu ko ga sunan, wallahi za mu kama su, mu kama yanka mu ma. Don magana dalili ne sa za mu ƙyale su ba, ban ga dalili ba wallahi. Malam, kaga an jawo mutum ya zo a dunguza shi rami ya fada, yana fadawa.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.